Wannan fa'ida tana maganin raunin al'aura, tana ƙara ruwan mani, sannan kuma tana ƙara kuzari a jikin ɗa namiji, kuma tana maganin saurin inzali. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu Secret Banana 24. Masu sauraron mu, idan a wannan karin kuka soma shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu za su zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan fa'ida haƙiƙa tana magunguna kamar maganin da ya shafi matsala ta raunin al'aura, sannan kuma tana maganin matsalar da ta shafe ka ta saurin inzali. Sannan kuma wannan fa'ida tana ƙara ruwan mani, kuma tana ƙara kuzari a jikin ɗa namiji kenan. Masu sauraron mu, ku biyo mu ku ji yadda ake haɗa wannan fa'ida. Ana buƙatar ka samu dabino kamar guda 12, sai ka zuba su a cikin ruwa. Idan ka wanke su kenan, sai ka zuba su a cikin ruwa, ruwan ya sha kan dabina. Ana so ya samu kamar awa 4. Idan ya samu awa 4, sai ka tsamo shi, sai ka faffasa shi, ka fitar da 'ya'yansa. Bayan ka fitar da 'ya'yansa, sai ka zuba shi a cikin madara ta gwangwani. Ana buƙatar madara ta gwangwani. Sai ka dinga ɗebo shi a cikin cokali da madarai da shi dabino. Bayan ka gutsutsura shi kenan, sai ka ci gaba da sha. Wannan fa'ida idan ka ci gaba da haɗa shi, insha Allahu za ka sha mamaki. Domin wannan fa'ida al'umma da dama sun jarraba ta, sun yi son barka. Wannan fa'ida insha Allahu idan kana fama da lalurorin nan da muka lissafa, in dai kai amfani da wannan fa'ida za ka samu waraka a cikin yardar Allah. Masu sauraron mu, idan kun ji daɗin wannan, idan kuna jin daɗin wannan fa'idoji da muke kawo muku, ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana sharing. Sannan wannan fa'ida, haƙiƙa wannan fa'ida idan ka jure mata har matsayin sati 2 zuwa 3, to haƙiƙa duk yanda raunin al'aurarka take da rauni, duk yanda kake fama da saurin inzali, to kai da kanka za ka sha mamaki. Kuma idan ka samu ɗan uwa mai wannan larura, kana iya taimaka mai da wannan fa'ida, shi ma ya gwada ya ji daɗi. Bayan ka yi ka ji daɗi, ka yi kimanin sati 2, sai ka samu kamar lokaci ko bayan wata 2 ko bayan wata 3, ka ƙara haɗa wannan fa'ida. Za ka ba uwar gidanka mamaki da yardar Allah. Kuma kai kanka za ka yi mamakin fa'idan nan. Ka ganta dai sai ka ga kamar ba za ta yi ba, kuma kai ga kamar ka rena fa'idai. A cikin yardar Allah in dai kai wannan, to ko da ba ka da yawan mani a jikinka, to za ta ƙara ma yawan mani. Kuma gabanka zai ƙara ƙwari, zai ƙara ƙarfi a cikin yardar Allah. To masu sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu a cikin yardar Allah, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.